أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلقنا كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da kyautarsa da ƙaddarawarsa ya raya mu a wannan wuni na Laraba, 29 ga watan Shawwal, hijira shekara 1445, wanda ya daidai da 8 ga watan 5 shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki, mun karanta fasali guda shida, yau za mu tashi a fasali na bakwai. Kuma wannan dai zama shine darasinmu na 125 a cikin wannan littafi mai albarka na Tariqus Salihina. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagora, ya ba mu dacewa cikin da kuma hatsarin da yake cikin sare su. To sai ɗaya daga cikin 'yan uwa yake sanar da ni cewa lura da iskan da aka yi a kwanakin baya da ruwa wanda ya jawo asara na dukiyoyi masu yawa da raunata mutane ta hanyar jijjima samun raunuka a jikinsu. An tattauna a wata mahaɗa group kenan na WhatsApp na wata ƙungiya wai mai sunanta Lama Youth Awareness ko? Akwai wata ƙungiya wai Lama Youth Awareness wanda suke da group da suke tattaunawa, wanda a cikin group ɗin da ya yi har ya kai ga wani bawan Allah ya yi alkawarin in dai za a samu wanda za su ɗauki ɗawainiyar dasa bishiyoyi, to shi zai ba da guda 500. Muna fata Allah ya saka masa da alkhairi. To bayan haka muke magana da ɗaya daga cikin ma'aikata na daji, shi ma yake faɗa min cewa gwamnati ta tanadar da bishiyoyi sun ɗauki lokaci ma suna nan a tare a gidan gona da ke na Bardo. An sanar da mutane kawai su je su ɗiba ne, mai so a je a karɓa a dasa, amma an rasa wanda zai je karɓa ya aiki ɗawainiyar wannan dasawa. To waɗannan ababe da suke faruwa da kuma yadda mu muke sakaci da abun, ba abu ne wanda zai haifar da ɗa mai ido ba. Ɗan adam, Allah ta'ala ya halitta ababen da ke bayan ƙasar nan don ɗan adam ya rayu da su ne. Kuma ɗan adam rayuwarsa ba zai taɓa miƙewa ya yi kyau ba tare da akwai tsirrai da itatuwa tare da shi ba. Wannan itatuwa da tsirrai a cikinsu akwai abincin mutane, akwai na dabbobi. A cikinsu akwai magani na cututtukan da ke damun mutane da dabbobi. A cikinsu akwai tsabtace iska da yanayi da ake samu ɗan adam ya shaƙa ya fitar, su ma su shaƙa su fitar. Don a duk wajen da suka samu ƙarancin bishiya, to sai sun samu yawaituwan cututtuka a tsakaninsu. Duk inda suka samu ƙarancin bishiya, sai sun samu ƙarancin samun magungunan da za su riƙa jinyar lafiyarsu da shi. Sai maganin ya zamo ya yi musu a ƙaranci kuma ya musu tsada, domin sai sun je sun nemo a wani waje. Sannan kuma sai an samu ƙarancin abinci mai gina jiki, domin yawanci ‘ya'yan itatuwan nan masu aihuwa, ‘ya'yan itacen cinsu yana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Yana kashe ƙwayoyin cututtuka, sannan kuma yana gina garkuwan jikin ɗan adam. To kaga dai har za a samu al'umman da za su rayu akan tsari na sare bishiyoyi, itatuwa da rashin dasa wasu, kaga kenan cututtuka zai yawa a tsakaninsu, za a samu ƙarancin abinci mai gina jiki, ba za su samu ingantacciyar lafiya ba, sannan ba za su samu yanayi mai kyau ba. Bayan kuma abin da na faɗa mana a ranar, binciken malamai waɗanda suke harka na jinya na matsaloli jinnu da makamantansu ya tabbatar da cewa abin da ya ƙara kawo yawaituwan samun masul jinni a jikin mutane shine saboda yawan sare bishiyoyi da ake yi a dajika. Domin yawancinsu a nan suke yin gidaddakinsu, Nan suke rayuwa da sauransu. Lokacin sanyi in ya zo, yadda sanyi yake damun ɗan adam, su ma haka sanyi yake damun su. To duk irin wannan yanayi in ya zo, maimakon su shiga cikin bishiya da kwazazzabo, to an sassara bishiyoyin, to shikenan sai su riƙa zama a jikin ɗan adam, tunda jikin shi akwai ɗumin da zai da su ji daɗin rayuwa tare da shi. Yana da matuƙar muhimmanci lura da wannan, mu yi ƙoƙari mu dawo da wannan ɗabi'a ta dasa bishiya. Kuma dai mun karanta babi guda wanda yake da waɗansu fasali-fasali akan muhimmancin dasa bishiya. Ba mu karanta ba? Ai mun karanta. Yanzu ba maki tun daga karanta wanda muka yi har yau, akwai wanda yana da gidan kansa, wani yana da fili gona na kansa, wani yana da fili, yana da kaza, yana da kaza, wanda da ya kai a ce zuwa yanzu ya dasa, ko ya kai wani masallaci ko wata makaranta ko wani waje. Amma mun kaji karatun kuma mun yi kwanta a kai, kuma kamata ya yi ya zamo karatu tare da me? Tare da aiki. Da ya kamata daga lokacin da muka karanta zuwa yau, ya zama duk wanda yake bibiyan wannan karatun ko a halarci a majalisi ko kuma a kafafen sada zumunta, a ce shi ma yana da bishiyan da ya dasa wanda yake ganin ya batta a cikin a matsayin sadaka jariya. Domin bishiya tana daga cikin sadaka jariya, kamar yadda duk mun karanta wannan falala din. A amfana da inuwan wani ƙwaro ko dabba ya yi rayu, ko tsuntsu ya riƙa rayuwa a kai, ko mai 'ya'ya ne a riƙa cin 'ya'yan, ko mai wanda za a yi magani da ita ne a sassaƙa a yi magani da sauransu. Don haka don Allah mu yi ƙoƙari. Yanzu ga wannan bawan Allah ya ce zai ba da tushe 500, ga wancan da gwamnati ta tanadar a gidan gona. Da Allah wanda ake da hali a yi ƙoƙari a siyo. In kai baka da filin da zaka dasa, ka roƙi makwabcinka ko wani wanda ka sani, in ya amince ka siyo ka zo ka dasa. Akwai wanda sana'ansu ne kula da irin waɗannan dashe-dashen bishiyoyin. In ka samo sai ka zo ku yi magana da su, ka biya su, su dasa su riƙa kula da shi. Duk ana irin wannan tsari ɗin. Yana da matuƙar muhimmanci mu yi ƙoƙari mu aikata haka ɗin. Allah madaukakin sarki kuma ya taimake mu. Kuma kar a ce wai hey irin bishiya kaza. Bishiyoyin nan duk da muke gani suna da amfani. Ba wanda ba ta da amfani. Har ɗorawa shine ba a saba dasawa a nan ba. Har ɗorawa a dasa ta. Ɗorawa da kuke ganin ta babban magani ne. Babban magani ce, kawai sani ne mutane ba su yi ba. Yana daga cikin amfanin da ɗorawa take da shi. Ganyenta yana maganin ƙunan wuta. Idan Allah ya sauke mutum ya ƙone ko da wuta ko da ruwan zafi, in aka ɗebo ganyen ɗorawa aka ƙona shi ya zama ya yi baƙin nan, aka niƙe shi ya zama gari, in aka barbaɗa a kai, to haka zai riƙa tsotso wannan zafin da ke ciki inda wajen ya dafe ya nuna ɗin nan, haka zai riƙa tsotso shi yana tsotso ruwan, sai ga ya zama ɓawo tare da warkewan ciwo. Magani ne na ƙunan wuta sosai, ba na wasa ba, domin ni shaida ne, mujarrabun ne, ni na gwada wa mutane daban-daban kuma Allah ya sa su yi nasara. To kaga ai ta zama abu mai amfani. Matsalan fitsari, mutum ya zamo yana yawan fitsari akai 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 akai. Wani a da daddare baya iya bacci sai ya fita fitsari sau 12. To sassaƙen ɗorawa, in aka yi samu sassaƙen aka daka shi, aka shanya shi ya bushe, aka yi garinsa, in aka ba mutum a nono ya sha, insha Allah wannan yawan fitsarin zai dakata, zai daidaita masa yawan fitsarinsa. Haka wanda fitsarinsa ya kame baya fita, shi ma shan wannan garin sassaƙen ɗorawan yakan sa fitsarin ya riƙa samuwa, ya riƙa fita yadda ya kamata. Ga su irin su kargo, kargo babban magani ne, shi ma duk mutane ba su sani ba. Yana daga cikin amfanin kargo, idan mace ta aihu, yawanci mun saba wanka ake yi saboda tsoron kada jikinta ya lalace. To kuma gashi idan mace tana da hawan jini ba zai yi a yi ta zabga mata ruwan zafi da bulala ba, nan ma kuma jini zai sake ne, zai sake hawa. To hanya mafi sauƙi shine kawai a yi amfani da kargo, a je a ɗayo kargo, wannan igiyan bayan kargon ba shine a matsayin kamar sassaƙensa ba. Idan aka ɗaye shi, aka naɗe shi, aka tsuma shi a ruwa ya jiƙa, aka bata tana sha, a cikin ƙanƙanin kwanaki jikinta zai komo. In ƙwallo ake da ta buga sai ta je ta buga ƙwallo yadda kasan ba ita ta aihu ba. Wannan shi ma mujarrabun ne. In aka ga dama kuma a dafa mata shi wannan shi ɓawon kargon, a dafa mata shi da kafan saniya, ta ci naman, ta sha roman, haka jikinta zai koma ya yi dimurmur, Ya ɗaure ya koma yadda yake, kama ya ƙarfi, komai za ta iya yi. Ba sai an yi ta dafa ta da ruwan zafi ba, ana ta azabtar da ita. So kaga wannan shi ma ba ƙaramin magani ba ne. Wannan kaɗan daga cikin tsirrai kenan wanda zan iya faɗa mana a yanzu. So duk tsirran nan da kuke ganin su a jeji ba wanda ba magani ba ne, sai dai kawai mutane baka sani ba. Da haka a yi ƙoƙari da Allah a kowa kar ya bari ya yi sake ya bar duniya baya da wani abin da ya rasa na itaciya wanda zai mutu ya bari ana amfana da shi. Ga irin su ɓaure ga masu fama da ƙarancin jini, matsalan jini, in dai mutum da ya samu sassaƙen ɓaure ya shanya shi, ya daka shi, garinsa ya zama fauda, in aka ɗebi cikin cokali aka tafasa shi da ruwa kofi ɗaya aka sa zuma, in mutum ya sha, duk yadda jini ya kai da karanci a jikinsa, insha Allah in ya sha na kwana 3 jinin ya gama dawo. Kuma tun shan shi na farko da yayi, jinin zai fara dawowa a jikinsa. To kaga shi ma ƙauren gashi na ana ta sare shi, ba san amfaninsa ba. Sassaƙensa magani, ‘'ya'yansa magani, ganyensa magani. ‘Ya'yan ɓaure ana amfani da shi wajen daidaita matsalan jinin al'ada na mata. Ganyen kuma ana amfani da shi in mutum yana da wani ciwo wanda yake kawo ƙarewan jini a jikin mutum. Ana amfani da ganyen wajen shi ma kashe waɗannan irin ƙwayoyin cututtukan. Da dai abubuwa suna nan makamantansu. Allah madaukakin sarki ya ba mu iko. Kamar yadda nake yawan kawo baiti na wani malami da yake cewa wai simsimatin tuhmadu atharu halakum. Ka dasa wani alama wanda a bayan babu kai za a riƙa kallon gurbin wannan abun ana maka fatan alheri. To yana daga ciki da shirshen bishiyoyi ɗin nan yana da matuƙar amfani. Allah ya amfanar da mu. Za mu tashi fasali na bakwai, fasalin da malam ya masa take da al-isti'azatu tadhhabul ghaiz wa tatrudu shaytan. Isti'aza kenan mutum ya nemi tsarin Allah madaukakin sarki, yana tafiyar da fushi kamar yadda kuma yana koran shaiɗan. Idan mutum ya fahimci ya faɗa yanayi na fushi ko ya fahimci shaiɗan yana masa wasuwasi, to daga cikin abin da zai aikata don samun mafita daga wannan matsala shine yin isti'aza. Menene hujjar malam akan wannan? Malam ya kafa dalilinsa, yake cewa fi sahihaini an Sulaiman bin Sardin qala kuntu jalisan ma'an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa rajulani yastabbani fa ahaduhuma ihmarra wajhuhu wa intafakhat awdajuhu فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجد، لو قال أعوذ بالله من الشيطان ذهب عنه ما يجد. فقالوا له إن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال تعوذ بالله من الشيطان، فقال وهل بي جنون؟ Wannan hadisi dalilin malam shine hadisi wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaice shi rahmatullahi alaihima daga sahabi Sulaiman bin Sardin radiyallahu anhu. Kala ya ce kuntu jalisan ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ce na kasance a zaune tare da annabin Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi. Wa rajulani istabbani, sai ga waɗansu mutane biyu suna zagin juna, suna zage-zage, wannan yana zagin wannan, wannan yana zagin wannan. Kenan ana faɗan baka ko faɗa irin na baki. Suna cikin wannan hali na zage-zage suna faɗa. Fa ahaduhuma ihmarra wajhu, ɗaya daga cikin su ya kai ga fuskansa ta kaɗa ta yi ja, ana nufin idanuwa, domin fuska ai ba za ta canja ta yi ja ba, sai dai ido. Da haka idanuwansa sun kaɗa sun yi jajaye. Kai ka san duk inda ka ga mutum idansa sun kaɗa sun yi ja, ai akwai ƙura, ya gama hawa, komai zai iya yi a lokacin. Abin bai tsaya nan ba, wantafakhat audajuhu, sannan jijiyoyin wuyansa, waɗannan jijiyan wanda in da a yanka dabba su ake yankawa, ga su nan sun kumburo, sun yi fito sosai raɗa-raɗa.
Yana huci. Faqala annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai annabi wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya ce, inni la'alamu kalima, ya ce wallahi ni kuwa na san wata kalma, law qalaha, inda mutumin nan zai faɗi wannan kalma, dhahaba anhu ma yajidu, da abin da yake ji ɗin nan na fushi da ya tafi. Law qal, manzo Allah ya ce inda zai ce yanzu ni akwai hauka tare da ni ne, kaji dan adam ba. To wannan hadisi bari mu ji maganganun da Imam An-Nawawi rahmatullahi alaihi ya kawo a cikin sharha na Sahih Muslim, Al-Minhaj sharhu Sahih Muslim, Allah ya musu rahama duka su biyu din. Qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam fil ladhi ishtadda ghadabuhu. Imam An-Nawawi ya ce faɗin manzon sallama da yayi cikin sha'anin mutumin nan da fushinsa ya tsananta, ya ce inni la arifu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajidu. Yace lallai ni na san wata kalmar da mutumin nan zai faɗa da abin da yake ji ya tafi, ita ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fihi anna al-ghadaba fi ghairi Allah ta'ala min nazghi shaytan. Mala ya ce cikin wannan hadisi za mu fahimci ashe yin fushi ba akan hakkin Allah ba to fusga ne daga shaitan. Wannan ya nuna kenan akwai lokacin da ake bi, akwai lokacin da shari'a ta yadda mutum ya fushi, shine mutum ya yi fushi in an taɓa hakkin Allah. Mutum ya yi cin zarafi wa musulunci, ya faɗi mummunan kalma ga annabin Allah, duk ɓangare ne na addini. Ya faɗi mummunan magana ga mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake su, wannan duk cin mutunci ne, duk cin mutunci ne wa addini. Kamar masu zagin sahabbai, masu zagin matan manzon Allah sallama, irin waɗannan duka shari'a ta wajabta maka ma kai fushi, ka nuna ɓacin ranka a kansu. Duk mutumin da za a yi zo a yi cin mutunci wa addinin Allah, a yi cin mutunci wa manzon Allah sallama, a yi cin mutunci wa wayannan manyan sahabbai, a yi cin mutunci wa iyalan manzon sallama, sannan bai ji komai ba, to wannan zuciyarsa ta mutu. Zuciyarsa ta mutu. In ma da imani a ci, to imanin ya gama lalacewa, ya yi rauni, yana da buƙatar ya sabanta imaninsa. Amma duk mai imani in an taɓa waɗannan ɓangarorin, to dole ne ya yi fushi kuma ya nuna fushinsa, ya ji cewa komai za a iya yi a dalilin wannan. Amma kaga yanzu da yawa yadda sha'aninmu ya zama shine muna faɗa ne akan haƙoƙin kanmu da abin duniya. Yanzu yadda ake zage-zage da cin mutunci tsakanin mutane masu da'awan su musulmai ne, wasu ma suna ikirarin su Ahlus sunna ne, akan sha'anin 'yan siyasa, ai abin bakin ciki ne da kai ciki. Kan sha'ani na 'yan siyasa, ka ga yadda mutane musulmi suke faɗa, suke zagin junansu, suke cin mutuncin junansu, kai ka ce ba za a yi hisabi ranar lahira ba. Mutum matansa akan buƙatarsa dan bai samu ba, ka ga yadda yake fushi, yake jijiyan wuya, yake maganganu, amma an ba ta sallah bai dame shi ba. Duk yadda ta kai da jahilci da wasa da addini bai daga masa hankali, shi dai ya rasa haƙƙinsa. To a nan ne za a yi kura. Mutum yana da yaro ko a jikinsa bai binciken yaron nan yana zuwa yana sallah ko baya sallah, shi dai damuwarsa ya je masa shago ko ya je gona ko ya tafi wajen mayin kuza ko wani abu ya zama yana kawo return. Shi damuwarsa kenan kawai, duk ran da bai kawo wannan ba da a je sa anguwa. Amma yana sallah baya sallah uku, harkan me yake yi uku, duk koma me ya je shi dai kawai abin duniya. Wannan gaskiya alama ce ta mutane sun rabu da Allah, sun kama sha'anin duniya. Kuma idan mutane suka sa duniya a gaba, suka bar Allah a baya, da rashin sanin ko rashin kiyaye amanonin da yake rataye a wuyansu, to jarabawan da Allah dai musu shine Allah ya buɗe musu ƙofofin duniya. Komai ka taɓa kuɗi ne, komai ka taɓa kuɗi. Mutane su ta yin kuɗi, su ta yin kuɗi. Allah kuma ya ta jefo fitina da gasa akan kuɗin, a kashe wancan akan kuɗin, a yi ma wannan, a jima wancan ciwo, a yi ma wannan kaza, a yi ta bala'i akan kuɗin. Ana ta neman su kuma ana ta bala'i akai. Allah ya hana mutane nutsuwa.
To yana da matuƙar muhimmanci mu sani cewa fushi ana son mutum har za wani abu zai faru ya fusata, to ya fusata akan hakkin Allah subhanahu wata'ala. Yin fushi ba akan hakkin Allah ba, Imam An-Nawawi rahmatullahi alaihi ya ce min nazghi shaytan, wannan fusgan shaytan ne. Duk wanda kaga yana fushi yana jijiyan wuya ba akan hakkin Allah ba, to shaytan ne yake tare da shi a lokacin. Wa annahu yanbaghi li sahibil ghadabi an yasta'idha. Kuma cikin wannan hadisi muna fahimtar cewa ashe ya kamata ga mutumin da yake cikin fushi ya nemi tsari a wajen Allah. Fa yaqul, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da wani abu ya faru, wani ya maka renin wayo, wani ya bata maka dukiya, wani ya ci dukiyanka, wani ya faɗa maka bakar magana, da duk wani abin da wani zai yi maka akan haƙƙinka, to abin da ya kamace ka shine kai gaggawan faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dama Allah ta'ala ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, sai ya ce me? Fasta'iz billah. Idan wani mai fusga cikin shaidanu ya zo ya fusge ka, na ka fusata da wani, ka samu matsala da wani, ka yi masa kaza, ka huce fushi, ka yi kaza da sauransu, a Allah sai ya ce ka nemi tsari a wajen Allah. Innahu huwas samiul alim, domin Allah shi mai ji ne kuma masani ne. Allah madaukakin sarki ya taimake mu wajen neman mafaka a gare shi. Wa annahu sababun li zawalil ghadab, kuma faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim sababi ne wanda yake gusar da fushi. Wa amma qawlu hadha ar-rajul alladhi ishtadda ghadabuhu, amma maganan wannan mutum wanda fushinsa ya tsananta, lokacin da aka faɗa masa wannan, aka ce manzon sallama ya ce da zaka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da wannan fushin da kake ciki ya tafi. Sai ya ce mai wahal bi jununun, yanzu ni akwai hauka tare da ni ne? To wannan magana tashi cewa hal tarabi min jununin wa huwa kalamu man lam yufaqih fi dinillah. Mala ya ce wannan magana ne irin na mutumin da bai da fahimtar addini, jahili ne. Walam yatahazzab bi anwa'i shari'atil mukarrama, kuma bai samu tsaftatuwa da haske na shari'a wacce take mai daraja ba. Da Allah ta'ala ya taimake shi ya haska zuciyarsa hasken shari'a, da ya rashin sai mahaukaci ne kawai yake samun matsalar ɗan ba, mahaukaci ma yana samun matsalar shi ɗan. Wa annal isti'azata mukhtassatun bil majnun, shi yasa yayi wahami cewa yana ganin ai isti'aza, faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kawai ta ke banci ne wanda yake mahaukaci, wanda ya zama mahaukaci shi ne kawai zai yi wannan. Walam ya'lam anna al-ghadab min nazghati shaytan, bai san cewa ashe fushi na da cikin fuskan shaitan ba. Hada bihi al-insan an i'tidali hali, shi yasa mutum in yayi fushi yakan fita daga asalin yanayinsa. Sai kaga mutum ya saka yi mutum Allah da mutum da kake ganin kimarsa, mutum mai kima mai daraja, in ya fusata, in ya kalma, sai ka yi da na sanin me yasa ka zo wajen. Domin wani in ya faɗi wata mummunan kalmar lokacin da ya fushi, wala har an da ka shekara 100 a duniya ba za ka manta da ita ba. Duk lokacin da ka gan shi sai ka tuna, duk lokacin da aka ambaci sunan shi sai ka tuna, duk inda ka ga wani ya fusata sai ka sake tuna shi. Da haka wannan abin sai ya zama wani abu a rayuwarka da ba za ka iya cire a zuciyarka ba, iya rai da mutuwa, saboda fushi. Shi yasa yana daga cikin hanyar mafita akan fushi, mutum ya fushi kar ya magana. In dai mutum na cikin fushi kar ya magana, in dai magana to ya isti'aza, amma daga nan gida bakin sa ya shi, domin maganganun da zai faɗa mafi yawan su za su zama maganganu ne kuskure, wanda daga baya zai yana da na sani. Ita ko magana a ba ce mai rai da ba ta mutuwa, ita abu ne mai rai da ba ta mutuwa. Shi duk wanda aka masa rauni da magana, to wannan raunin ba zai mutu ba, zai mutu ba. Shi yasa idan ka kuskura ka faɗi wata mummunan kalma akan wani wanda ba daidai ba, to aiki ya same ka. Domin ka iya kashe wannan abu mai rai ɗin da ka furta yana da wahala.
Yana da wahala, shi yasa mu kiyaye harshen mu game da afkawa cikin mutuncin yan uwa. Da kai ji wa mutum rauni da baki, gara ka ji masa rauni da makami. Rauni da makami yana warkewa, ba haka ba ne? Amma rauni da baki baya warkewa. Yanzu da yawa ɗazu muka yi magana akan sahabbai. Ai akwai sahabbai da yawa da ake cin mutuncinsu, ake faɗan miyagun kalmomi a kansu. Na yanzu su suka fara? Wata kalman wanda ya faɗa tun yana raye yayi nadama akan faɗanta, amma tun da ya riga ya furta ta har wani ya ji, ga ta nan tana ci gaba da me? Tana ci gaba da rayuwa. Ita ba ta mutuwa. Haka in akan wani ka faɗa, wannan raunin da ka masa ba zai mutu ba. Shi yasa suke ce in da ka yi magana, ka yi magana, amma ka yi ƙoƙari ka daidaita cikin zancenka, ka ɗora ta akan daidai, saboda ita magana rayayyar aba ce da ba ta mutuwa. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Da haka malam ya ce shi wannan mutumi da aka faɗa masa cewa yayi isti'aza, ya ce shi mahaukaci ne, yana da ƙarancin fahimtar addini ne, zuciyarsa bata samu haskakuwa da hasken shari'a ba, da haka yayi wahami yake ganin ai isti'aza ta shafi mahaukaci ne kawai, shine dai nemi tsari daga shedan. Bai san cewa fushi fusga ne daga shedan ba, kuma ya kasa fahimtar ma ai in mutum yayi fushi, fushin nan yakan fitar da shi daga asalin yanayinsa na ɗan adam daidaitacce. Wa yatakallamu bil batil, yakan kai mutum ya riƙa yin magana da barna. Wa yaf'al madmum, yakan kai mutum ya aikata abu ya zama abun zargi. Wa yanwi al hiqda wal bughd wa ghairi dhalika min al qaba'ih al mutarattiba ala al ghadab. Sannan kuma fushi yakan kai mutum ya kudurta yin wani kulli da mutum. Ba haka ba ne? Mutum ya zo ya fusata mutum cikin mutuncinsa ko dukiyarsa ko wani abu, sai ya fara kullawa a zuciyarsa yadda zai yi ya jefa shi shi ma a wani matsala. Ko me yasa yayi wannan tunanin? Saboda yayi fushi, shedan yana tare da shi. Wannan hadisin da makaranta a baya da ya zo ya ce da shi ausini, ka yi min wasiya, sai ya ce da shi la taghdab, kada ka yi fushi. Ma tikrarihi talab, tare da mutumin yayi ta maimaita buƙatan manzon Allah ya masa wasiya cikin munafikai ne. Aw min jufatil arab, ko kuma yana daga cikin mutanen ƙauye waɗanda suke masu busheshen zuciya, da Allah ya ce al-arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Na ga fankan ne da aka kashe, a kashe fankokin nan ko abin da ya je. Na'am. Sai fasali na gaba na takwas, kadmul ghaizi maharul huril ain. Haɗe fushi sadaki ne na hurul ain. Kamar yadda muka sani, Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cewa mutum wanda yake musulmi mai imani in yi ba Allah ya tafi lahira, to Allah ta'ala zai aurar masa da hurul ain. Wa zawwajnahum bi hurul ain. Allah ta'ala ya ce sai mu aurar musu da waɗansu mata hurul ain, su ne matan gidan aljanna. Wasu irin mata ne waɗanda suke ƙasiratu tsarfi, su ba sa kallon wasu maza, ba ruwansu da wani mijin da ba nasu ba. Kenan mata masu me, masu kishi. Duk macen da za ta sa wani ƙato tana kallon shi a waya ko a TV, ai ƙarya take ta ce tana da kishi. Ta ina kishin yake? Ai mace mai kishi ba wanda take sha'awan ta kalle shi in ba mijinta ba, sai wanda yake muharraminta. Mace mai kishi ba wanda take so ya ga adanta ko kenta in ba mijinta ba. Ita ce mace mai kishi. Amma sakariyar mace ita ce wanda za ta yi ta faɗa da miji dai ƙara aure, amma ta kalli wancan, ta kalli wancan, ta kalla a TV, ta kalla a waya, ta kalla ido da ido.
Ta yi kwalliya ta fita, wancan ya gani, wancan ya gani, wancan ya gani. To wannan shashasha kenan, sakarya. In Allah ya jarabce ka da irin wannan mata da wata rana wani bawan Allah, ba dan ya kwatancin shi ba. Yana zaune a ƙofar gida, sun yi sallama da matan shi akan ta anguwa. Ya fito yana zaune a ƙofar gida, ya ga ta fito, ya ga ta sha wanka, ta buga mai, ta kwalliya, har ta ɗan gota, ya kira ta. Sai da ta juyo, da ya sunkuya ya ɗebi rubuɗin ƙasa sai ya watsa mata, sai ce ta jiki sai kin dawo, Allah ya kiyaye. Kaga wanda yana da kishi, yana son matansa. Eh, yana son matansa, baya so a masa ƙwace. Eh, ko baya son shirka akan sha'aninta. Eh, Allah sarki, Allah ya gafarta masa. Ya rasu, ita ma yanzu ta zo ta rasu, bata jima da rasuwa ba ita. Na'am? Ai ta san mai da ta koma gida wankewa, ai babu tafiya a unguwan kenan. Da haka yadda zai saka din hakan ta tafi. Ta san kayanta. Wannan ya nuna maka tana son shi, yana son ta. Domin irin matan yau, matanmu a yau, wala mafi yawansu in kai wannan abun ba sa ba, auren ranar zai kare. In ma bai kare ba, za ta yi yaji, kuma yaji haramun ne. Musulunci bai yadda da yaji ba. Amma mata yanzu sun ɗauka yaji abun alheri ne. Musulunci bai yadda ba. Kuma duk matan da ta yi yaji, ciyarwa da shayarwa da kula da lafiyanta baya wuyan mijinta, yana wuyan can wanda ubanta ko wanta ko wanda ya ajiye ta a gidan shi. Da haka in matanka ta yi yaji, ba ruwanka, ko kiran waya kar ka kira ta, in ta kira ka kar ka ɗauka. Daidai ka san dama ka zalunce ta, to wannan kuma ka je neman sulhu. Amma kai ka san baka zalunce ta ba ta yi yaji, wala fita sha'anin ta kawai. Ka ƙi sakewa ta yi ta zama. Eh, uban ya ci gaba da ɗorawa daga inda ya fara a baya na ciyarwa da wahala. Tana nan ta isa kuma ta yi aure ba, domin matarka ce. To waɗannan mata na gidan aljanna waɗanda suke su tsare sa'o'in juna ne, ba za ka kalli wannan ka ce wannan tafi wannan shekaru ba. Kaga matanka na gida kuwa kana kallon su sai ka fahimci wannan ta girma wannan. To can waɗannan kawa'iba a Taraba, sa'o'in 'yan mata ne, cikakkun 'yan mata, ba 'yan tsubur-tsubur ba, ba kuma wanda suka wuce shekaru ka ce ana su wance ba an tsufa a gida. A'a, 'yan mata ne wanda suke gaban 'yan matan ta kansu. Ga su shekarunsu ala sinnin wahid, kamar da Sheikh Abubakar Mahmud rahmatullahi alaihi ya kawo cikin tafsirinsa, a bisa shekaru guda haka da aka gansu. Sannan tsaban kyau, daga waje kana ganin yadda jini yake gudana a jikinsu. Komai nasu tsaftatacce mai daɗi. Inda a ce matan gidan aljanna za ta yi tofar da yawu ya zuba a cikin ruwan teku, da ya zama ba ruwan da ya kai shi daɗi a duniya. Wa malam, ga wannan farin fari ne tar, baƙin baƙi ne ƙirin, ga shaf. Haka ka nemi can kawai. Wayannan ka yi ta haƙuri da zuwa lallaɓa. Duk abin da za ka musu ka yi a matsayin sadaka, amma ba za ka rabu da baƙin ciki ba. Ka riƙa yi a matsayin sadaka. In kana yi a matsayin sadaka, ko sun ɓata maka rai, ba za ka fasa sayo musu kaza su ci ba. In da ka yi tafiya sun ce rufai da muke so, ba za ka fasa sayo musu rufai da ba. Wanda duk abin da suke so, don ka san sadaka kake yi, ba dama ba dan halin su kake yi ba. Amma in kana so ka more, to ka bari sai ka je can. Can kan za ka more. Kullun shauƙin ka suke yi su waɗancan, kullun shauƙi. Shi yasa ma idan matanka ta duniya ta ɓata maka rai, na can za ta ce ƙatala killa, Allah ya tsine miki, matsiyaciya. Kina ta ɗaga masa hankali a duniya, ya kusa ya barki ya taho gare mu. Kwana nawa ne zai rabu da ke taho gare mu. To a ci gaba da haƙuri, a yi ta haƙuri da su, kuma kar a fasa kyautata musu, sai dai sun ƙi Allah. Idan sun ƙi Allah ya ka watsar da su, amma in dai ba Allah suka ƙi ba, a yi ta haƙuri da su.
A yi ta haƙuri, Allah ya shirya da mu da su duka. To haɗiye fushi sadaki ne na hurul aini, wayancan matan na aljanna. To haɗiye fushi kamar kana biyan sadakinsu ne. Menene hujjar malam akan wannan? Malam ya ce rawat Tirmidhi wa qala hasanun gharibun an Mu'adh bin Anas anna nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala man kama aidan wa huwa yaqdiru ala an yunfidahu da'ahu Allahu ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyamati hatta yukhayyirahu min fihi fi ayyi al-hur sha'a. Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi ya rawaita hadisi, yace hadisi ne mai kyau garibi daga Sayyidina Mu'az bin Anas anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, yace lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallama yace man kadama ghaizan, duk mutumin da ya haɗiye fushi, wa huwa yaqdiru ala an yunfizahu, alhalin yana da ikon ya furzar da fushinsa, amma sai ya haɗe, da ahu Allahu ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyamah, Allah ta'ala zai kiraye shi a bainan halittu gaba ɗaya ranar alkiyama. Allah ta'ala zai ya an taru a filin kiyama, ya Allah ta'ala ya isa a kiraye shi, ina wani dan wani, sai an zo da shi, hatta yukhayyirahu fi ayyil huri sha'a, har sai Allah ta'ala ya bashi zaɓi a cikin hurul in ya zaɓi wacce yake so. Don yi musu magana su kunna mana generator nan. Allah ta'ala zai bashi zaɓi a cikin hurul aini ɗin nan ya zaɓi wacce yake so, duk wacce ya zaɓa ita za a bashi. Kaji su ɗin da suke ga sunan ala sinnin wahid da yanayi, amma a hakan ma za a ba wa mutum me? Za a ba wa mutum zaɓi ya zaɓi wacce yake so sai a bashi. Wanda cikin wannan shi ma kun ga akwai nuna falala na haɗiye fushi, kuma falala wanda yake mai matuƙar girma. Don haka haɗiye fushi ba ƙaramin alkhairi ba ne a rayuwar musulmi. In mutum ya zama mai haɗiye fushi, to lallai lallai zai ga ababen mamaki a rayuwarsa. Na duniya kafin kuma na lahira. A lahira Allah Maɗaukakin sarki zai karrama shi, ya daraja shi a dalilin me? A dalilin haɗiye fushi. Da haka ‘yan uwa mu zama masu haɗiye fushi don samun irin wannan matsayi wanda kuɗi ba zai saya maka ba. Ga ka talaka, amma gashi kuma Allah ta'ala ya maka ne, ya maka ɗaukaka da daraja albarkacin haɗiye fushi. Kuma waɗannan mata sadakinsu na da tsada, amma kaga daga cikin abin da zaka biya a matsayin sadakinsu shine me? Shine ka haɗiye fushin da zaka iya furzar da fushinka. Yanzu mutumin da shi ba komai ba, in ya zo ya maka ba daidai ba, kana da damar ka ɗauki mataki a kansa. Ko kai mai sarauta ne, ko kana da wani iko ko wata dama a hannunka, ko kuɗi, ko kana da ‘'ya'ya wani ya ma rashin kunya, da duk irin waɗannan. Kaga duk wanda ya fusata ka, kana da ɗayan waɗannan, kana da damar da za ka ɗauki fansa a kansa, ka huce fushinka. To amma in kai ya haƙuri, ka zamo kai aiki da hadisin da makaranta a baya, laisa shadidu bisur'a innama shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Manzo Allah ya ce ba mutum jarumi ba ne mutum mai saurin kai. Wanda yake jarumi shine mutumin da yake iya mallakan zuciyansa a lokacin da aka fusata shi. To yin hakan kaga zai kai ka ga wannan matakin wannan hadisi, shine a fusata ka, kana da ikon da zaka wanzar da fushinka, amma kuma sai ka yi haƙuri, ka kau da kai, ka daure. To wannan zai sa ranar alkiyama a kiraye ka a bainan halittun duniya duka. Allah ya sa a kira ka, sannan bayan an kira ka kuma a ce maka cikin waɗannan matan gidan aljanna ga sunan layi, zaɓi waɗanda kake so. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin su. Sai fasali na gaba na tara, malam yace as-sabru wal afu wa ihtimalul adha tariqu ulil azmi min ar-rusul. Yin haƙuri Da yafiya da daurewa cutarwa, wannan hanya ce ta ma'abota daraja da ɗaukaka cikin manzanni. Domin mun sani Allah madaukakin sarki ya yi daraja wa annabawa, ya yi su kashi-kashi, wanda za mu iya hararowa cikin abin da malamai suka fitar shine matakai guda uku. Akwai annabawa, akwai manzanni, sannan akwai ulul azmi min ar-rusul. Dukkanin manzo annabi ne, amma ba dukkanin manzo ba ne annabi. Ba dukkanin annabi ba ne manzo. Akwai waɗanda annabta Allah ya ba su, bai ba su manzanci ba. Wasu kuma Allah ta'ala ya ba su manzanci. Kuma ba ka zama manzo sai ka zama annabi. Ina fata an fahimta. To a cikin su kuma manzannin Allah sai zaɓi waɗansu, su kuma su ne ulul azmi min ar-rusul. To yin haƙuri da yafiya da jurewa cutarwa hanya ce daga cikin hanyar waɗannan manya-manyan manzannin Allah, ulul azmi min ar-rusul. Wa idh akhadna min an-nabiyyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa isa ibn maryam wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Waɗannan su ne ulul azmi min ar-rusul. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da annabi Isa. Waɗannan manzanni guda biyar su ne ulul azmi min ar-rusul. To yin haƙuri da yafiya da jurewa cutarwa hanya ce irin tasu. Allah madaukakin sarki cikin Alƙur'ani mai girma ya faɗi cikin suratul Shura ya ce wa laman sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur. Lallai dukkanin mutumin da ya zamo yana yin haƙuri yayi kuma gafara kenan, ya lulluɓe abin da aka masa ba daidai ba, ya kauda kai, to inna zalika, lallai hakan, lamin azmil umur, yana daga cikin mafiya girman al'amura. Ba wanda yake iya yin abu mafi mai girma kuwa sai wanda yake shi ma yana da sifa irin ta me, irin ta girma. Ina fata an fahimta. Sai ka sifanta da abu kafin kake iya yin abu. Ina fata an gane. Da haka sai ka zama mutum mai girma mai daraja kafin kake iya yin hali irin na girma da daraja. Shi yasa duk mutumin da ya zama kaskantacce, duk dukiyar da Allah ya bashi marowaci yake zama, saboda dama kaskantacce ne shi. Ita kuma kyauta karamci ne. Duk mutumin da ya zama rago mai raki, to duk abin da aka masa ba zai iya haƙuri ba, sai ya yi ƙawa. In na ihu ne ya ihu, in na kokawa ne ya koka, in na ramuko ne ya rama, saboda rago ne shi, yana da raki. Amma mutum wanda yake sadauki, jarumi, mai halin girma, to shine mutumin da yake ake iya yi masa abu ya daure, ya nuna jarumtakansa da dauriyansa. Manzo sallama ba a nan muka karanta ba, wani ya masa ƙarshen hauka, wanda yanzu ko mu mai anguwa ba kai wannan abun ka zauna lafiya ban ba Allah ne ya kawo wani ɗauki ba. Manzo sallama fa sadaka yake rabarwa, yana ta rabo ne. Ya tashi zai tafi gida, su kuma waɗannan sai ga su ma sun zo ne, sun zo karɓa. Manzo Allah yana tafiya kawai ji yayi mutu bawan Allah nan ya ja shi ta baya, ya fusgo rigansa, sai da abin yayi shata a wuyansa, saboda mayafin da yake rataye da shi yana da bakinsa a ɗinki a saƙe yake sosai. Haka bawan Allah nan ya fusgo shi da ƙarfinsa, sai da ya shata a wuyansa. Ya ce masa, ba ni kaso na cikin abin da Allah ya baka, ba ni nawa. Yaya ko kai da ba kowa ba, ba da mari ko naushi zaka juya ba? To ba kai ba jarumi ba, ba jarumtaka, ba jarumtaka. Amma maza sallama jarumi ne, sadauki ne na da gaske, ba na fushi kawai da hayaniya ba, ko nuna zalunci da rashin a'a, shi da gaske ne, jarumi ne, sadauki. Juyowa ya kuma har ma ya masa murmushi, ya ce masa abu ne ya taso zan shiga gida, amma ku ɗebo ku bashi. Aka ɗebo kuma yasa aka bashi fiye da yadda aka ba wa kowa. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon koyi da halinsa.
Don haka haƙuri da yin gafara, mutum an masa ya gafarta ya yafe, to ba wanda yake iyawa sai mutumin da yake koyi da manya-manyan manzanni. Waɗannan manzanni da aka lissafa guda biyar, waye ba a cutar da shi makwarin cutarwa ba? Annabi Nuhu shekara 950 yana wa'azi, mutanensa sun doke shi, sun zage shi, sukan masa dukan da suna ganin ba zai rayu ba, su je su yadda shi a bayan gari, sanyin asuba ne ta buge shi ya faru. Amma haka bai guje su ba. Abin da ya sa kawai ya yi addu'an halaka a kansu shine lokacin da ya ga faɗan ya shiga har cikin gidansa, matarsa ta bi su, ɗansa ya bi su, sai ya duba ya ga to yanzu mutanen nan sun yi ƙarfi, wanda su yi imani da shi zuciyansu ba ta kafi ta yi ƙarfin da za su iya jure ma halin matsalan da ake ciki ba. Shi ne ji tsoron to kada fa waɗannan zara da wahala su zo a yi asarar imaninsu. Shi yasa ya addu'a ya ce rabbi la tazar al ardi al kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Kaga bai ce sun dake ni, sun zage ni, sun kin ima, a'a, abin da ya mai da hankali akai shine ya Allah, mutanen nan in ka bar suka ci gaba da rayuwa, ɗan kaɗan ɗin da suka yi imanin ma za su halakar da su. Shi dukan da ake masa har yanzu bai har yanzu bai kosa ba, yana jin cewa zai iya ci gaba da jure mu wannan dukan, amma yayi addu'a ne saboda kada ya san rayuwarsa tana da ajali, kada ya zo ya tafi ya bar duniya babu sauran mai bautan Allah bayan ƙasa. Ulul azmi min ar-rusul. Annabi Ibrahim alaihi salam an cutar da shi, an dake shi, mahai uban da ya haife shi ma ya kada shi, ya ce ya tafi, ya tafi can, ba shi ba shi, wahjurni maliya, tafi can ne saka tafi gaba, ba na son ganin ka. Ce ko ya bari ko ya jefe shi. Wasu malaman suka ce jefewa shine ya tsine masa, wasu kuma suka ce a jifa, asalin jifa da dutse, ya jajjefe shi ya kore shi. Suka zo suka haɗa wuta, suka samu wani rami babba, aka haɗa wuta ganga-ganga akan za a jefa shi. Tsaban zafin wutan an rasa suwaye da su iya kama shi su je su jefa shi a cikin wutan, saboda su ba za su iya zuwa kusa da wutan ba. Kai ka san wuta ita kai wuta, wutan da mutum ma yana jin tsoron ya je kusa da ita, amma kuma gashi an haɗa ana so a jefa wani. Ƙarshe shi ɗan ne ya zo musu a sifan wani dattijo, kamar Ibn Kathir ya kawo magana, wasu malaman sun inganta, wasu ba su inganta ba. Ya zo a sifan wani dattijo, ya ba su shawarin cewa bari ku yi ga yadda da ku yi. Shi ya ba su shawarin yadda su yi majajjawa. Da haka aka haɗa ƙatuwar majajjawa, suka kama shi suka saka a ciki, aka wujijjiga aka wurga. Wa aradu bihi kaida, sun yi nufin kaidi gare shi. Allah ya ce muka sanya su da zama su ne kaskantattu. Allah ya tsere shi daga sharrin azabar wuta. Ai kaga ya ga kaidi. Ya yi zamani da manya-manyan sarakuna masu cewa su Allah ne, irin su Lamaruzu. Wasu ce da wani wai sarki daga yano su da makamantansu. Sarakuna ne da suka riƙa cewa su Allah ne. Shi yasa Allah ya ba mu labarin wani ɓangare na irin wannan sarakunan da ya fama da su. Suka yi fama duk da wannan irin abubuwa da aka yi masa, ya rasa kowa nashi, aka kaurace masa, haka ya bar gari. Daga shi sai matansa guda ɗaya ta da shi. Ya kama tafiya, bai san da zai je ba. Aka zo aka yi masa jarabawa. Allah ta'ala ya da jinjina ya ce wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Allah ya ce ya jarraba Annabi Ibrahim da waɗansu kalmomi, amma ya cika su.
Tunda Allah ya ambaci abin jarabawa, kai kasan jarabawa ne. Daga ciki an umarci shi yanka ɗansa, ɗan kenan da yake da shi aka ce kuma yanka. Da shi girma ya kama shi, shi kanshi ya ɗeba tsammani da aihuwa. Na farko bai aihun ba, yana ganin ba zai aihun ba. Allah ya bashin, bayan ya bashin a bisa shekarun nashin, kuma aka ce yanka wannan nan. Da girmansa aka ce yi wa kansa kaciya. Da ayyuka masu wahala aka sa ya ɗauko matansa da ɗansa ya zo ya ajiye sa a tsaunin jeji kawai a garin Makka, ba kowa. Duk yayi wannan saboda me? Hali irin na girma da karamci da dauriya ya jure waɗannan. Da aka ulul azmi minar rusul kenan. Ga Annabi Musa shi ma irin tsiyan da mutane suka riƙe masa, ya taɓa zuwa ma yana wanka suka kwashe masa kaya don a ga tsaraicinsa. Wai an ce yana da ƙaba, kai ka ji tsaban sharri irin na mutane. To ya da ya gane bashi da shi, shine yana wanka aka ja kwashe kayan, kaga ai da ya fito babu sutura a jikinsa kenan, sai a gano da ƙaban ko babu ƙaban. Allah madaukakin sarki saboda cutar wanda aka yi wa Annabi Musa, sai da ya gargaɗi 'yan baya, ya ce kada ku kasance kallazina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu. Kada ku kasance kamar wanda suka cutar da Annabi Musa, Allah ya kuɓutar ya barrantar da shi daga abin da suka faɗa. Kai ka san in cutarwan bai kai cutarwa ba, Allah ba zai ba da labari har ma ya gargaɗi 'yan baya akai. Da haka an cutar da shi iya cutarwa, ya sha wahala da mutanensa. An yi nufin kashe shi shi ma. Ka duba yayi tafiya, bai san ko ina ba a rayuwarsa bayan garinsu, garin Misra. Amma haka dole ta sa ya bar gari ya kama tafiya, bai san inda zai nufa ba, tafiya kawai yake a jeji. Takalminsa tun yana takalmi a kafa, takalmin ya lalace, ya koma kafan yake takawa, kafansa ta faffashi, ta riƙa gugutsurewa. Tun yana samun abin da zai ci babu, har ya koma in ya ga ganyen bishiya shi zai ci, shine abincinsa, shine ruwa. Har sai da ya koma jikinsa ya kore. Haka ya ta fama da irin wannan wahala. Kuma ya yi haƙuri, mutanensa ya dawo, ya zo suka shiga wani hali, ya nemi taimakon Allah, Allah ya kawo ɗauki, aka halakar da Fir'auna da mutanensa, aka tseratar da su. Ana tseratarwa ba ɗaya ba kuma suka koma shirka. Haka ya ta haƙuri da su. Aka zo suka nemi a ba su garin da za su shiga, aka ce ga yadda za ku shiga. Kwanan ai kafin azumi muka karanta a suratul Ma'ida ko? Kwanan nan fa kaga abin daukin da aka kai musu, abubuwa iri-iri da aka musu, amma sai gashi su shiga gari ne, Allah ya yi alƙawarin zai taimake su. Sun san mutu wayannan jababira din ai ba su kai Fir'auna ba, amma su shiga garin nan sun manta da kwanan nan aka halakar da wanda ya fi wayannan fitina, amma suka ce ba za su shiga ba. Inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fa dhahab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Duk suka yi masa wannan, amma haka ya haƙuri ya daure, saboda me? Yana daga cikin ulul azmi minar rusul, mai girma ne da haka yake da hali irin na me? Irin na masu girma. Haka Annabi Isa shi ma suka yi masa abin da suka yi masa na cutarwa. Yana faɗa musu shi bawan Allah ne, suna cewa a kai Allah ne, wasu ce kai dan Allah ne. Duk bayanin da shi yana jin tsoron kalmar da suke faɗa kar shi bala'i, su kuma suna ganin hakan girmamawa suke masa. Suka yi ta fama da shi, ƙarshe suka shirya kashe shi. Suka shirya, suka gama mitin, suka taho. Allah ya ga dama ya tsame shi. Suka zo inda yake, wanda ya taho na gaba a cikinsu, sai Allah ya bai da fuskansa irin fuskan Annabi Isa. Shi Annabi Isa daga nan Allah ya ɗauke shi sama. Shi ko wannan ya ji yana cewa ai baya gida, ga ka ce mana baka nan. Eh, wallahi kul makru sayyi illa bi ahli. Eh, mugun makirci ya faɗo kan me shi. Yana ce ni dan uwanku yanzu mu taho, ga kanin muna ganin ka kai isan, ga isan ka ce mana kai yawa ne. Allah ya juya halittansa.
Ya koma kamar na Annabi Isa. Haka suka kama dan uwan suka gice shi, suka je suka kafa itace kawai suka bankare shi, suka kakkafa masa kusa, suka kashe dan uwansu su yasu. Kaga wannan duka menene? Abu ne irin na wahala. To ala ra'asihim Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda duk yafi su cutuwa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wahalan da kai karanta cewa waɗannan annabawan sun sha, to na manzon sallama ya fi nasu dukkan su. Manzon Allah ya fi su shiga cikin tashin hankali. Ya tashi maraya, cikin baffaninsa aka samu wanda suke zunzurutun ƙiyayya da gaba da shi. Aka kai matakin da a garin Makka sai da duk wani wanda yake nuna ko baka musulunta ba, in dai ka nuna kana son sa, to kai ma yadda aka kaurace maka, aka maka fulaku, ba za a sayar maka ba, kuma ka kawo naka ba za a saya ba, ba da kai magana a amsa ba. Duk akan wannan addini. Ya sha wahala, ya sha wahala. Aka tsanani, yayi tsanani a garin Makka, ya fara garin ya koma Taifa, yana ganin da ya samu sauƙi. Ana zuwa, yana zuwa can aka tara wawayen gari da duwatsu suka yi jifan suka masa jina-jina. Aka zo aka buga na Uhudu, aka masa jina-jina ta yadda aka soke shi da wani makami a baki, wanda da ƙyar aka iya samun wanda ya iya dauriyan da ya cire, saboda yadda ya fitar da masa da ruba'iyya, waɗannan haƙwaran gaban da lafiyansu ƙalau da ƙarfinsu, a ce maka an yi wa mutum raunin da aka ɗauke su a babawa, ai sai dai mutuwa ne kawai ya rage bai ba, amma azaba ne kan ta duniya mutum ya ci. Haƙori mai ciwo ma wanda jijiyansa ya riɓe bai gama riɓewa ba, kana ga wani an cire wa mutum mutuwarsa haka kan yake kumbura, balle lafiyansa ƙalau da ƙarfinsu a lokaci guda a soki abu da abu mai dafi, a soka kuma a ɓaɓɓake su. Da ya jure mu wannan. Ga yunwa, ga wahala, ga raunuka, ga baƙaƙen maganganu, amma haka duka manzon Allah sallama ya jure mu wannan. Da haka Allah madaukakin sarki ya sifanta su da wannan sifa, sai zamo yana daga cikin aikin su shine irin wannan haƙuri da juriya. Allah ya ba mu ikon koyi da su. Fasali na 10 na ƙarshe wanda akan shi in mun karanta za mu dasa aya. Malam ya ce tahammulul adha yaj'aluka minal mu'ayyidin. Jurewa cutarwa, ka daure akan cutarwar da ake maka, kai jure, zai sanya ka cikin mutanen da Allah ta'ala zai riƙa sanya musu taimako. Kenan wanda yake so ya riƙa samun taimako a wajen Allah madaukakin sarki, daga cikin abin da zai koyi da shi na hali shine ya zamo cikin mutane masu jurewa cutar wanda ake musu. Kai haƙuri, ka zamo mai haƙuri da dauriya. A majalisin da ya gabata na rana ita yau, ana kawo mana aya. Duk wanda kaga Allah ya bashi matsayi sai da ya haƙuri. Da haka ka yi haƙuri ka daure, Allah ta'ala zai riƙa taimakonka. Kuma za ka yi mamaki yadda Allah zai riƙa fito da taimakon. Wallahi wani gudunmawan daga wajen maƙiyinka zai fito, wani taimakon da Allah zai maka saboda haƙurin da kai, wallahi maƙiyinka shi zai taimake ka bai sani ba. Da haka kawai abin da ake buƙata da kai shine kawai aka ce maka Allah da manzansa sun ce kawai ka gaskata. In ka gaskata ka gwada. Dan adam ma akan gwada shi a iya ganin riba, balle kuma Allah da manzansa. Ai tunda Allah ya ce maka in kai zai maka, to kai yin kawai. Zaka ga abin mamaki, kuma zaka gaskata abin da Allah yake faɗa. Mala ya ce rawa Muslim an Abi Hurairata anna rajulan qala ya Rasulullahi inna li qarabatan asiluhum wa yaqta'uni wa uhsinu ilayhim wa yusi'una ilayya wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayya, faqala la in kunta kama qulta faka'annama tusiffuhum al-malla wa la yazalu ma'aka min Allah dhahirun alayhim ma dumta ala dhalik.
Wannan hadisi Imam Muslim rahmatullahi alaihi ya rawace shi daga sahabi Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda da shi. Yace anna rajulan, wani mutum, qala ya Rasulullah, ya zo ya ce ya ma'aikin Allah, inna li qarabatan, ya ce ina da ƴan uwa, kenan ina da dangi makusanta, asiluhum, ni ina sadar musu da zumunci, duk abin da yake ɗaukan ma'anan sadar da zumunci ni ina musu, ina ziyartar su, ina yi wa mutum nasiha, nakan taimaki mutum, nakan kyautata masa da abin da Allah ya hore mu, duk abin da sunansa da ya sadar da zumunta, manzo Allah ni ina musu. Amma wa yaqta'uni, su suna yanke mu, ba sa ziyarta na, ba sa jajanta mu, ba sa taya ni farin ciki, ba sa iya taimako na, ba sa iya mun nasiha. Wa uhsinu ilaihim, ina kyautata musu, wa yasiuna ilayya, su kuma suna munana. Shi ya sauke hakkinsu, su kuma sun yi me? Su sun tauye. Wa ahlumu anhum, ni ina dauriya in yi haƙuri a kansu game da abin da suke mun na ba daidai ba. Amma wa yajhaluna alayya, su kuma duk da wannan abin da nake yi haka suke mun aikin wauta, suna aikin wauta a kaina, kenan suna mun aiki na jahilci irin na wawaye. Da ya faɗa wa manzon sallama wannan, faƙala sai ya ce la in kunta kama qulta, in dai kamar yadda ka faɗan nan haka kake, kana sadar musu suna yanke maka, kana kyautata musu suna munana maka, kana haƙuri da su suna maka aikin wawaye da jahilci, to fa ka'annama tusifuhumul malla, to misalin haka shine kamar kana zuba musu toka ne mai zafi. Eh, kai kana cin moriyan abin, su kuma suna da gasuwa. Da haka wala yazalu ma'aka min Allah zahirun, ba za ka gushe ba, kana ba za a gushe kana tare da mai taimako daga Allah madaukakin sarki ba, alaihim akan su, ma dumta ala zalika, matuƙar kana kan wannan. Da haka duk mutumin da ya zamo Allah ya haɗa shi da mutane, ‘yan uwansa na jini ko maƙwabtaka ko wata mu'amala, ya zamo shi yana kyautata musu, yana sadar da zumuncinsa da su, yana haƙuri akan matsalolinsu, su kuma suna yanke masa, suna munana masa, suna masa aiki na wauta. In aka tafi a haka, to yadda ka san mutum ne ya zo ya haɗa wuta, in ya haɗa wuta yana girki, wasu kuma tokan tana ƙona su. Sannan shi yana cin moriyan zamantakewan shi da su, su kuma suna samun me? Suna shan wahala. A duniya kamar su suke jin daɗi, to amma kuma su ne suke wahala, wahalan a kansu take, jin daɗin yana tare da shi. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki zai sanya masa mala'ikun da za su zamo masu taimakon shi. Duk abin da ya sa a gaba Allah ta'ala zai riƙa taimakon shi akai. Duk abin da aka shirya masa Allah ta'ala zai zama masa gata. Haka abin zai ta tafiya. Su suna ta neman haɗin kan wane da wane da wane da wane don a tare a yi me? A musguna masa. Shi kuma Allah ta'ala yana ta kawo masa taimako, yana ta kawo masa taimako. Haka abin zai ta tafiya. Matuƙar shi ɗin bai canza ba. Sharaɗin kenan. Ya zamo yana nan a kyautatawansa, yana nan a sadarwansa, yana nan akan haƙurinsa. Amma in ya zamo ya daina haƙuri ya fara ƙoƙarin mai da martani da kansa, to yanzu ya nuna kaga shi ma ya raina na Allah. To ya Allah ya bar shi mai kare kansa da kanshi. Zai iya? Ba zai iya ba. In ya ce ya daina kyautata musu, to dama ya kyautata wanda yake yi yasa Allah yake son sa, wallahu yuhibbul muhsinina. To shi ma yanzu baya cikin muhsinai din, ya Allah ya ƙyale shi. In ya ce ya yanke, to dama duk wanda ya yanke Allah zai yanke masa. Da haka ka sadar, ka kyautata, kuma ka yi haƙuri, ka daure. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki zai taimake ka kuma zai baka nasara. Su kuma Allah zai ta tunkuɗa musu wahalhalu da damuwan da ba za ta ƙare musu ba. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya sanya mu cikin bayinsa masu haƙuri da juriya. Allah ta'ala ya ba mu ikon sifantuwa da bayinsa na ƙwarai. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya sanya albarka cikin ababen da muke karantawa da wanda muke saurara, ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah ya sanya albarka a ciki. Kuskure, tuntuɓan harshe, ƙarancin ilimi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ta'ala muke roƙo ya ji ƙan ƴan musulmi da suka rasu tun daga kan iyayenmu, ƴaƴanmu, ƴan uwanmu, malamanmu da sauran al'umma duka. Allah ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu.
Mu kuma da muke raye, Allah ya sa mu cika da imani. Waɗanda suke babu lafiya gida da asibiti, waɗanda mu sani, waɗanda ba mu sani ba, Allah ya ba su lafiya. Allah ta'ala ya azurta su da haƙuri, ya ba su ladan jinya. Mu kuma Allah ya sanya wa tamu lafiyan albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, wannan damina da bazaranta ta sauka, Allah ya sanya mana albarka a cikinta. Allah ta'ala ka kare talakawa da bayinka daga hasaran da ba za su iya jure masa ba. Allah ka kare mu da kariyanka daga dukkanin sharrurruka da musibin da damuna da iska yake zuwa da shi. Allah ta'ala ka sadar da mu da alkhairin da ke cikinsa. Allah ta'ala ka yassare wa bayinka abin da za su noma, abin da za su ci, kuma ka sanya musu albarka a ciki. ربنا إننا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.